Cacar baki ta kaure tsakanin Sarkin Waƙa da Soja Boy. An cire wa wata mata hanci a Kano. Zazzafan musu da cacar baki da kace-nace sun kaure tsakanin fitattun mawaƙan Hausa guda biyu, wato Naziru Sarkin Waƙa da Soja Boy, inda aka yi wani dogon musu aka kai ruwa rana, wanda har aka kammala musun babu wanda ya rinjayi wani a cikinsu, wato babu wanda ya yadda ya gamsu cewa an cinye shi a cikin musun. Kamar dai yadda kuka sani, dukkan mawaƙan arewacin Najeriya sun yi gabas, Soja Boy shi kaɗai ya yi yamma, ko kuma su sun yi yamma, shi kuma shi kaɗai ya yi gabas. Wato dai shi kaɗai tsarin shi daban, tsarin kuma dukkan mawaƙan arewacin Najeriya daban, inda shi Soja Boy a ɓangarensa ya kawo wani sabon tsari na rungume-rungumen mata a cikin waƙoƙinsa, da kuma saka mata su sa kaya a jikinsu tsirara-tsirara. Wannan kuma shi ne hannun riga da dukkan mawaƙan arewacin Najeriya, wato gaba ɗaya mawaƙan arewacin Najeriya rankatakaf ɗinsu babu wanda yake yin irin abin da Soja Boy yake yi. Shi dai Soja Boy a wannan fahimtar tasa ya yi tsalle ya dire, ya ce ko ana ha maza ha mata, babu wanda ya isa ya canja shi daga wannan tsarin da yake kai. Dole ne sai ya rungumi mata a waƙoƙinsa ko ana so ko ba a so, sannan dole ne inda Soja Boy ya ce wannan sabon tsarin nasa shi kaɗai ne abin da zai ɗaga daraja na waƙoƙi a arewacin Najeriya. Wato inda mutanen duniya za su dinga kallon waƙoƙin arewacin Najeriya da mutunci da kuma girmamawa. A kwanan baya kaɗan akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla mun kawo muku inda aka gwabza musu tsakanin Soja Boy ɗin da Ali Jita, inda su ma suka tafka musu, wannan ya faɗa wannan ma ya faɗa, a cikin wani shirin kai tsaye da aka yi a TikTok. To yanzu ma dai an kuma, inda a wannan karan Soja Boy ya yi arangama da Naziru Sarkin Waƙa. Bari kuma ku ji yadda ta kaya a tsakaninsu.
Ka da hujjar da za ka yi batsa a waƙa ka ce halacci. Wannan babu. Wannan waƙar taka da kake yi, ba ka da wata hujja da za ka halatta ta.
To Allah ya fi.
Sanda kai Amin.
Ai dama ni ban halatta ta. Ban taɓa halatta ta ba, ka sani.
Yawwa, to abin da tsaya ka ji. Na sani, na ji ka, ai ka ce ni a daina cewa wa'azi ko za a yi waƙa da wa'azi ko ba haka ba ne ba. Duk abin da kake da shi za ka iya amfani da shi ka yi abin da ya kamata. Ka fahimce ni? Shi hana ɓanna. Yanzu misali, sai ka ga in ka shiga gidan giya za ka iya siyewa ka fasa kwalaban. Ba wanda zai ce ma shiga gidan giyar ka haramun ne. Abin da nake so ka gane, Soja Boy, ba wai ina ce maka me nake cewa ne, ba ina ce maka hanyar da ka ɗauko tunaninka kai ba daidai ba. Abin da nake so in sauke ka a tunanin shine, wallahi Soja Boy, ko me ɗan arewa zai yi da waƙar arewa, wallahi tallahi turawan nan ba za su ɗaga maka kafa ba. Wallahi ka ji na rantse maka, duk lead ɗin da kake tunani, wallahi mun bi shi. Ko me zai yi, wallahi ba za su ɗaga maka kafa ba.
Amma me yasa kai sauran rantsuwa?
Yawwa, to bari in gaya ma wani abu guda uku.
Amma me yasa kai?
Madalla. Da ka zo nan, akwai lokacin da idan mun tafi an gayyace mu show ɗin da manya-manyan mawaƙan nasu na ɓangaren kudu, wallahi Soja Boy, in ɗan arewa ya hau, na rantse ma da Allah kashe kayan sound ɗin ake. Saboda kan ma ya burge wani. So bari in gaya ke magana. Ai sun san da mawaƙa a arewa, amma me yasa ba sa kiransu? Amma da mawaƙar ta tafi peak da ta je inda ta je, sai suka yi maza sai suka canja mata kiɗa.
sosai,
Sai suka canja mata kiɗa. Da suka canja mata kiɗa, sai aka yi sauri sai aka ba wani, sai ya je shooting ɗinta. Daga lokacin sai artist ɗin can suka fara kira na za su featuring ɗina. Sai na ce musu ba maganar ni daban, mu arewacin Najeriya Ba yadda
To ka san me ya kamata kai masa?
Na ce ba yadda kuke shooting muke yi ba. Mu ba a accepting wannan mata, wannan abubuwan, wannan abubuwan.
Sarki. Sarki, tsaya ka ji, kana ji?
Ina jin ka.
Kana ji, sarki? Yawa Abinda bara ka ji.
Ina jin ka.
Ka san ita harkar nan tamu kowa da irin nashi ilimi. Ni ka tambaye mai shadda, mun yi magana da mai shadda a wannan magana. Mai shadda abokina ne sosai. Kwanan baya ina Kano, mun yi magana da shi akai. Lokacin da suka fito da wannan waƙan, aka je aka yi wannan waƙan, aka canza mata kiɗa, aka yi mi, aka yi mi. Da ni ina kusa da kai, sati ɗaya ba za ta yi ba sai an maka ma wannan yaron lawsuit. Za ka maka mai lawsuit ne. Idan ka maka mai lawsuit, aka ɗauki wannan suit ɗin, aka je aka samu management ɗin shi, aka yi forwarding nashi, duk bala'i ko baka ɗauki lawyer ba sai ka yi winning case. Balantana za ka ɗauki lawyer. How would he take a song, modernize it akan yadda yake so ya je saki, meanwhile bai contacting ɗin pioneer ɗin waƙan ba? Idan aka yi haka, ba wai revenue ɗin da za a ba da ba ne problem, a'a, kai ɗin za a dinga roshin a yadda kake son kai waƙan ka, a haka za a yi. Harkan waƙa babu dole, da ka zamo star ko ba a son ka sai an yi da kai. Kai ba za ka gane haka ba saboda ka riga ka kai wani peak inda kake son ka kai, har ka samu suna sarkin waƙa, so baka da problem, baka da struggle. A community da society ɗinmu da kake yin waƙa baka da matsala. In ka saki waƙa dole hit ne, amma idan ta je hit ɗin, revenue nawa kake samu? That's what I'm trying to say. So wannan abun da kuka gani a wancan lokacin naku da kuke tafiya ku hau stage a cire a zagi a yi mene, ya faru a wannan lokacin, amma baya faruwa a wannan lokacin. Yanzu baya faruwa. Ni yanzu idan mun gama wannan wayan, ka turo mun nan ka zan tura ma za ka gani. Ina da waƙa da Davido, ina da ita tana hawaya nan, ka turo mun zan nuna ma gani. Ina tare da Olamide na recently around November ne ko December, da bakin shi yake gaya mun cewa muna son mu shigo cikin ku, mu san ya za a yi mu shigo cikin ku ba, saboda abu duk lokacin da aka ɗauko harka na entertainment, you guys mix it with religion. Idan baka san da baka tambaya, za a baka labari na. I'm close to all these people. Waɗannan mutane kake magana, I'm close to them, like close close. Yanzu na magana muke da kai, shekaran jiya na bar Skales yana nan ba, ni kuma ina nan London, ya gama shi ma akwai abin da yake London ɗin, ina ganin gobe ko jibi. Da yanzu maganar da ke faruwa ma, 'yan Lagos ɗin sun gaji da Afrobeat.
To wannan musu dai da yawa kana tsakanin Soja Boy da Naziru Sarkin Waƙa. Har aka fara shi aka gama shi, babu wanda ɗaya ya ja ra'ayin ɗaya a cikinsu. Wato kowa a cikinsu da abin da ya zo da shi ya tafi. Ma'ana kowa akan fahimtarsa ya zo, kuma akan wannan fahimta ya tafi. Babu wanda ya rinjayi wani a cikinsu. Babu wanda ya ajiye fahimtarsa ya ɗauki fahimtar ɗayan a cikinsu. Ma'ana dai a taƙaice wannan dogon musun nasu bai haifar da wani ɗa mai ido ba. To wannan kenan. A wani labarin kuma, wasu 'yan gida ɗaya sun samu wata maƙociyarsu sun lakaɗa mata dukan kawo wuƙa, wanda har sai da suka raba ta da hancin da Allah ya bata, wato suka cire mata hanci, wanda amma a kwanan baya kotu ta bayar da belinsu. To yanzu dai wata kotun majistiri da ke kan titin Zungeru a jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Huda Haruna ta soke wancan bayar da beli na 'yan gida ɗayan da ake zargi da cirewa maƙociyarsu hanci bayan sun same ta sun lakaɗa mata dukan kawo wuƙa, lamarin da ya faru a unguwar Rijiyar Lemo a jihar Kano. Wannan lamari ya faru ne lokacin da wadda aka cirewa hancin mai suna Rahama ta je gidan wata mai suna Hassana Usman domin ta karɓi kuɗinta da ta bata aro, wato ta je karɓar kuɗinta da ta ranta wa Hassana Usman. A cewar bayanan kotu, ana zargin wannan mata mai suna Hassana Usman tare da wani bawan Allah mai suna Umar Usman sun samu wannan mata da ta je karɓar kuɗinta sun mata dukan kawo wuƙa, wanda dukan kuma ya yi mata mummunar illa har sai da ta kai ga sun yi mata awon gaba da hancinta, wato sun cire mata hanci. Tun da farko an gurfanar da waɗanda ake zargin ne a gaban kotun majistiri da ke Hajji Camp a jihar Kano, Wanda a wannan kotun ne aka bayar da belinsu, sai dai amma daga baya an tattara shari'ar kacokan gaba ɗayanta an mayar da ita kotun majistiri da ke zamanta a Zungeru, duka dai a jihar Kano. Kasancewar masu ƙara sun koka akan yadda shari'ar ta gabata a kotun majistiri ta Haji Camp, wato dai ba su ji daɗin yadda shari'ar ta kasance ba, saboda har an bayar da waɗanda ake zargin beli. Hakan ya sa suka mayar da shari'ar zuwa kotun Zungeru, wanda a nan ne kuma kotun ta fara sharewa masu ƙara hawaye ta hanyar soke belin da aka bawa waɗanda ake zargin. Wannan baiwar Allah wato Rahama da aka lakaɗa wa duka har aka cire mata hanci. Bayan hancinta da aka cire, an kuma ji mata raunuka da yawa a jikinta. Hakan ya sa aka tattara ta zuwa asibitin ƙashi na Dala da ke jihar Kano, wanda a nan ne aka yi mata aiki, aka kuma dasa mata hanci. To a zaman kotun da ya gabata dai a kotun Zungeru, mai shari'a Huda Haruna ta soke wancan beli da aka ba waɗanda ake zargin, sannan ta sa an tasa ƙeyarsu zuwa gidan ajiya da gyaran hali wato kurkuku har zuwa ranar 27 ga watan 11 na wannan shekarar da muke ciki ta 2025, wanda za a koma kotun a ci gaba da sauraron shari'ar.